Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal, wanda ke tare da rakiyar wasu mambobin majalisar zartawa ta jihar Zamfara da wasu manyan kusoshin gwamnati, ya dai kai ziyara a gidan gyara halin na Gusau domin tantance halin da mazauna gidan suke ciki da manufar yin abun da ya kamata. Waɗannan dai na daga cikin mazauna gidan kason 31 da Allah ya tarfawa garin su nono sanadiyar zuwan gwamnan, kasancewar ya yi musu afuwa, zaman su a wannan gida ya zo ƙarshe.
Na ji daɗi kuma ina farin ciki, na gode.
An yanke ma hukunci wata 30. Yanzu haka ina jiran wata 6, sai mai girma gwamna yanzu ya zo ya ma amnesty, ya ma afuwa, ya yafe min. Gaskiya ina ji a rayuwata ɗaya duniya kamar yanzu aka haife ni.
Kwamishinan shari'a na jihar Zamfara kuma babban lauyan gwamnati Abdulaziz Sani SAN ya ce an zaƙulo waɗanda aka yi wa afuwan ne bayan tantance irin laifukan da suka yi, yadda da dama daga cikinsu suna gab da kammala wa'adin da aka ɗibar masu. A yanke musu hukunci ne kan aikata ƙananan laifuka da kuma basussuka.
People accused of banditry, terrorism and the likes are not included in this category.
Gwamna Dauda Lawal, wanda ya bayyana cewar wannan shine kashi na farko na wannan shiri na yin afuwa ga mazauna gidan kason, ya ba da tabbacin cewar ƙarin mazauna gidan kason za su amfana da wannan karamci nan gaba kaɗan. Ya yi kira ga waɗanda aka yi afuwan da su saka wannan karamci ta hanyar kasancewa mutane na gari da kuma kaucewa duk wani abu da zai zama sanadiyar ƙara mai da su ruwa.
Na sa hannu wannan takarda yau, da ikon Allah ku 31 ɗin nan za a sake ku don ku je ku sami iyali. Sannan dukan ku, kowannen ku zan ba shi 50,000 wanda zai shiga mota don ku je ku sadu da iyalinku da ɗan uwanku da masoyanku baki ɗaya.
Tun farko a jawabinsa na maraba, shugaban hukumar kula da gidajen kaso ta jihar Zamfara Ibrahim Shehu ya jinjina wa gwamnan bisa wannan ziyara da ya bayyana a matsayin abin ƙarfafa gwiwa matuƙa. To sai dai ya miƙa ƙoƙon baran hukumar ga gwamnatin jihar Zamfara kan wasu matsaloli da yanzu haka ke cima wannan hukuma tuwo a ƙwarya a jihar Zamfara. A halin da ake ciki kuwa, Gwamna Dauda Lawal ya zagaya a sassa daban-daban na wannan gida don gani wa idonsa halin da yake ciki, inda kuma nan take ya baiwa kwamishinonin da lamarin ya shafa umarnin yin bita da kuma tantance dukkanin ƙalubalen da gidan kason yanzu haka ke fuskanta da manufar kawo musu ɗauki. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.